أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم. To, ‘yan uwa masoya, dangi na jini, dangi na dangantaka, dangi na amana, dukkaninmu ne mana sallama da addinin musulunci ya tanada a tsakanin musulmi, ita ce salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zama wajibi ne in fito in yi magana saboda irin jita-jitar da ake yaɗawa cewa Kabir na Congo ya mutu, Kabir na Congo ya mutu, an nuno makara, an yi waye. So maganan nan ta gaskiya shine ina nan cikin ƙoshin lafiya kuma da raina. Wanda da hankalinsa ya tashi, na sani ba haka kawai hankalinsa ya tashi ba ne, ƙauna ce. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda ya yi rubutun da ni da aka rubuta a kaina, dukkaninmu babu wanda ba zai mutu ba. Mafi muhimmancin abin da zan ja hankalin mutane shine mutuwa duk inda ka ga an yi ta, to ka tsaya tsayi ka fahimta abin da za a yi ne aka yi, ba baƙon abu ba ne. Kabiru na Congo kamar inda kowane mutum yake mutuwa, dab yake da ya mutu. Shekaru sun tura. Tunda aka haife ni na fara shekaru, na fara shekaru, sai da na ritsa shekara 10. To irin wannan goma goma sai da na kwantar da shi da yanzu. Na kuma kamo ta bakwai. Na haura shekara 60, me nake nema? Abin da zan gaya mutane masoyana, na gode, na gode da kulawa.
Salamu alaikum.
Don kusan, wa alaikum salam. Kusan wunin yau gaba ɗaya ba abin da na samu damar yi a karan kaina. Ba abin da na samu damar yi a karan kaina illa ɗaukan waya. Duk sanda aka motsa waya ce, duk wayoyi na sai da suka yi run down saboda ana so a ji ya nake ciki. To na gode, soyayya ta dawo haka. Wanda ya rubuta wannan, Allah shirye shi. Tunanina ya gaza gano wace irin riba yake nema. Idan an ji ya shi ne ya ba da labarin na mutu, to baya zaton wata rana baya nan za a ba da labarin ya mutu. Mutuwa ba wani abin tunƙaho ba ce, ba kuma wata abar gudu ba ce. Ina roƙon Allah ta'ala ya mun muwafaƙa da cikawa da imani. Ba abin da ya rage min a rayuwa illa in ji yaushe na zan haɗu da Allah, kuma illa in ji na haɗu da Allah lafiya. Wannan shine fata na, shi kuma nake roƙo. Sanda aka bayyana na mutum, aka rubuta na mutum, wallahi ni a shirye nake, na shirya zan tafi gona. Kuma duk wayoyin nan aikin da zan yi a kaso uku ban yi kaso ɗaya ba a gona. Haƙuri na yi dinga ɗaukan waya saboda bai yiwu ka wato ka wahal da mutane ko mutane su kira ka ka ɗauka. To ina roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya zama gatan mu, Allah ya sa mu cika da imani. Na nesa da ba su kusa, shi sa wannan ya zama wajibi tura musu. Assalamu alaikum wa